Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kun wannan sako za ku ji lamarin ya fara sauya salo a Amurka bayan barazanar da Donald Trump ya yi kan Najeriya a kwanakin nan. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fara samun cikas kan barazanar da ya yi ga Najeriya. 'Yan majalisar Amurka biyu sun soki matakin Trump ga Najeriya bayan zargin kisan Kiristoci da aka sha musantawa. 'Yan majalisan biyu, George W. Meek da Sarah Jacob, sun soki barazanar Donald Trump da dakatar da tallafi da fara harin soja kan Najeriya, kamar yadda yake a rahoton Anadolu Agency. Hakan ya biyo bayan barazanar ɗaukar matakin soji da Donald Trump ya yi kan Najeriya kwanan nan. Donald Trump ya zargi gwamnatin Najeriya da sakaci wadda ya janyo ake kisan Kiristoci ba tare da gaggautawa ba. 'Yan Najeriya da dama, musamman manyan 'yan siyasa kamar Peter Obi, Rabi'u Musa Kwankwaso, sun nuna damuwa kan kalaman Trump. Meeks da Jacob, waɗanda membobin kwamitin harkokin waje da Afirka, sun bayyana furcin Trump a matsayin rashin hankali da ganganci. Sun jaddada cewa Najeriya tana fuskantar rikici mai sarkakiya. A wata sanarwarsu sun ce sanya Najeriya cikin jerin kasa da ake damu da ita yayi watsi da yanayin rikice-rikice da ke da nasaba da kalubalen kasa da kasa. Sun bayyana cewa irin rikicin manoma da makiyaya ba na addini ba ne, amma yana da alaka da ƙarancin albarkatu da takaddamar mallakar kasa da yankuna. 'Yan majalisar sun tunatar da cewa ta'addanci da hare-haren barayin daji sun kashe Kiristoci da Musulmai, musamman a yankin arewa mai fama da hare-haren 'yan ta'adda da barayin daji. Sun ce duk 'yan Najeriya suna buƙatar kariya. Sun yarda cewa Shugaba Tinubu na ƙoƙarin ƙarfafa zaman lafiya tsakanin addinai da magance matsalar tsaro. Sun yi Allah wadai da barazanar Trump da cewa zai kare Kiristoci ta hanyar yiwuwar mamayar sojoji. Sun kira wannan magana da rikici sakamakon bayyanar da ba su da tushe. Sun bayyana cewa yin barazana da harin soja rashin hankali ne, saboda taimakon tsaro abu ne na daban, amma maganar shiga yaki ba tare da dalili ba abu ne mai hatsari. 'Yan majalisar sun ce yanke tallafi ga Najeriya zai lalata shirin agaji da kawo ci gaba, ciki har da abinci da horo masu yakar tashin hankali. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura.